Sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin namu na Daga Masana'antar Kannywood, shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha ta Arewa 48 TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. To, a yau ma muna tare da wani bawan Allah wanda yana ɗaya daga cikin masoya waɗannan mawaƙa da ke cikin masana'antar Kannywood, wanda ya kasance masoyin ɗaya daga cikin waɗannan mawaƙa ne shahararru wanda tauraruwarsu take haskawa a cikin wannan masana'anta. To, da farko mai sauraro zai so ya ji sunanka.
Sunana Hashim M Sunusi, amma ana min laƙabi da suna H-Boy.
To, me ya ja hankalinka ko kuma wace waƙa ce ta ja hankalinka kake jin wannan mawaƙi, wato Ado Gwanja?
Gaskiya waƙar da ta ja hankalina a wannan shekarar dai ita ce War. Waƙar War ta yi tashi a cikin, ko in ce faɗin ma Najeriya ko gaba ɗaya ma duniya, saboda mutane da yawa suna yawan jin wannan waƙar War ɗin. Ni duk daman can tamun ta burge ni.
To, tun can daman Ado Gwanja yana ɗaya daga cikin mawaƙan da kake saurara ne, ko kuma sai da ya wannan waƙar tukuna kake sauraron sa?
Ai wato in gaya ma ni Ado Gwanja daman can asali ma burge ni ke, tunda duk lokacin da ya waƙar Kujerar Tsakar Gida ma ne ke burge ni. Da ban ma san waye yayi waƙar ba, to sai na tsaya na kasa kunne na shurara, na ji shi ne yayi ta, Ado Gwanja Mai Zamani shi ne yayi ta. To na ce gaskiya lamari ina son sa tun lokacin ma da yayi wani abu.
Yayin da kake jin waƙarsa ko kuma idan kana jin waƙarsa, wane irin yanayi kake ji a daidai wannan lokaci?
Gaskiya misalin nishaɗin ba zai misaltu ba, saboda gaskiya nishaɗin yana da yawa. Ni zan ce wayyo Allah na, wayyo zuciyata, daɗi.
To, za ka iya rerawa mai sauraro ɗaya daga cikin waƙoƙin da ya yi?
Zan iya ce maka zan iya rerawa, saboda akwai Kujerar Tsakar Gida wadda ta mata mata kai, bari dai kai je kawai mai saurare ya ƙara jin mu a nan gaba.
To, wace hanya kake samun waƙoƙinsa ko kuma bidiyoyinsa na waƙoƙi lokacin da ya saki?
To, ina bibiyan shafinsa, wato Instagram da kuma Twitter da YouTube da kuma Vidmate. Ina bibiyar shafinsa, ina samun abubuwa da yawa gaskiya.
A ƙarshe, wane fatan alkhairi za ka yi ga wannan mawaƙi Ado Gwanja da sauran mawaƙa waɗanda suke cikin wannan masana'anta ta Kannywood?
Zan iya ce mai gaskiya ina mai fatan alkhairi kuma ya daɗe lasting. So gaskiya ba abin da zan ce mai sai in ce mai Allah ya Ubangiji ya ƙara basira, da kuma sauran ƙananun mawaƙa wanda suke tasowa nan gaba, su ma ina masu fatan alkhairi. Allah ya ba mu nasara ga baki ɗayan mu.
To, masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Daga Masana'antar Kannywood, shirin da yake zuwa muku a wannan tasha tamu ta Arewa 48 TV. Da fatan Malam Hashim, idan mun ƙara gayyato ka cikin wannan shirin, za ka amsa mana goron gayyata.
Insha Allahu zan amsa duk lokacin da aka gayyato ni, ko ba nan ba ma, insha Allah zan zo in amshi gayyatar nan.
To, kar dai ku manta ku danna alamar subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna alamar liking a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Arewa 48 TV. A nan muke cewa bisalam, sai mun ƙara haɗuwa tare da ku a cikin wani sabon shirin. Mun gode.